أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan gidan TV mai tarin albarka. Kuma kamar yadda muka alkawarlanta muku a satin da ya gabata, za mu zo muku da sabon shiri a kasantuwar mun kai zama na ƙarshe a cikin wancan shirin da ya gabata. To kuma insha Allahu shirinmu na yau da muke ɗauke da shi shine Mahdiyul Muntazar. Kuma kamar yadda aka saba, babban bakonmu a cikin wannan shiri zai kasance shine Sheikh Yusuf Judi. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, akarmakallah, gashi kuma Allah ta'ala ya sake haɗa mu da ku a cikin sabon shiri a Mahdiyul Muntazar. To insha Allah, akarmakallah, muna so ya zamanto kun mana shinkiɗa don ya kasance mashiga ko kuma wurin farawa na wannan shiri namu. Akramakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ga dama, ya yarda, ya amince, ya zama za mu ci gaba da bahasoshi da suke da alaka da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman ma da ya zama muna so mu yi magana ne akan Imam Mahadi alaihi salam. Babu shakka, Malam Mustapha, a duk lokacin da kalmar Mahadi ta fito, musamman in ya zama ta fito ne daga ɓangaren makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga cikin abubuwan da suke zuwa a ƙwaƙwalwar mutumin da ya ji wannan kalma ɗin shine abubuwan da ya ji wasu mutane suna raddadawa, waɗanda sakamakon cewa suna da kayan aiki da kuma ƙoƙarin su mai da aƙidar su ita kaɗai ce addinin Musulunci, su mai da fahimtar su kamar aya Alƙur'ani ce. Daga cikin abubuwan da za su zo a ƙwaƙwalwar mutum a lokacin da ya ji kalmar Mahadi shine cewa wannan Mahadin da makarantar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke furtawa, wanda har suna cewa shine imami na 12, shine ɗan Hassan al-Askari, wannan Mahadin Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce shi ba. Wannan daga cikin abubuwan da waɗannan jama'an suke ta ƙoƙarin isar da saƙo, kuma su nuna cewa shine addinin Musulunci, kuma shine ra'ayin da Ahlus Sunna wal Jama'a suka ginu
a kan shi. Na'am.
Daga cikin sautukan da waɗannan mutanen suke ƙoƙarin isar da saƙo shine cewa Alhassan al-Askari bai ya mutu bai bar kowa a bayan shi ba, baya da tsatso, baya da nasaba. Daga cikin abubuwan da waɗannan al'umma ɗin ko wannan majmu'a ɗin ko wannan group ɗin yake ƙoƙarin nunawa cewa imani da irin wannan Mahadin da ya makaranta Ahlul Baita alaihi salam suke magana a kai wauta ce, daƙiƙanci ne, bai dace ga mutumin da yake girmama
hankalin shi ba. Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke isarwa shine cewa wannan Mahadin da ake faɗi, ba wata hanya da mutum zai yi ya iya imani da irin wannan Mahadi ɗin. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma al'umma imani da irin wannan Mahadin, ya ɗora ma al'umma wani abu ne da ba zai iya yiwuwa su sauke ba, ya ɗora musu wani nauyi ne da ba zai taɓa yiwuwa su sauke ba.
Kamar suna ganin cewa wani abu ne da bai ma yiwuwa.
Ba zai yi ba ne. Daga cikin abubuwan da waɗannan al'umma ɗin suke bayani a kai shine cewa a cewa jibi ne a yi ma irin wannan mahadin da Shi'a suke magana ɗa'a, wannan tsananin jahilci ne da kuma bata. Wa kazalika suna faɗin cewa ba wani luɗufi, ba wata baiwa, ba wata maslaha da za ta samu saboda imani da Imam Mahadi alaihi salam.
Mahdi
Balma suna ƙara cewa duk wani shugaba da ya yi shugabancin al'ummar musulmi da kuma waɗanda za su yi nan gaba, sawa'un mutanen kirki ne ko mutanen banza ne, alkhairin da suka samar ma addinin musulunci ya fi wanda wannan mahadin da Shi'a suke faɗi ya samar. Daga cikin abubuwan da suke faɗi akwai cewa imani da mahadi ba abin da ya ƙara ma al'ummar musulmi face sharri da fasadi a bayan ƙasa.
Subhanallah.
Sukan ƙara da cewa eh, da gaske ne, hadisai ingantattu sun zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa za a yi wani mutum mai suna Mahadi. Amma wannan mahadin da hadisai suka zo da shi ba wai shine wannan mahadin da Shi'a suke faɗi ba. Saboda su Shi'a da ya zama sahabbai suka nakalto hadisan, saboda ƙiyayyarsu da sahabbai sai ya zama cewa ba su karɓi wannan hadisan ba, sai suka ga akwai buƙatar su ƙirƙiri wani mahadi wanda baya da tushe, baya da samuwa. Suka ce wannan mahadi ɗin yana daga cikin Ahlul Baiti wanda hadisai ingantattu suka zo da shi. Sunan shi ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunan mahaifinsa ya dace da sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma shi Hasani ne, zai zo ne daga ɓangaren Imam Hassan, ba wai daga ɓangaren Imam Husaini alaihi salam ba. Babu shakka masu kallon mu nan ko can, wasu daga cikin abubuwan da na faɗi sun can akwai sun saba jin su a zantukan wasu malamai ko wasu al'umma da suke ganin ra'ayinsu shi kaɗai ne addinin musulunci, ko kuma fahimtar su ita ce abin da ya dace da fahimtar Ahlus sunna.
Sun saba, kamar wata magana ce sananna.
Abin da muke so mu yi a cikin wannan shirin, Malam Mustapha, a dunkule a taƙaice, shine mu yi bincike daidai da ma'aunai da abubuwan da suka zo a cikin littattafan malaman sunna, mu ga cewa da gaske waɗannan ra'ayoyin da waɗannan al'ummar suke Yaɗawa, suke nuna shine addinin musulunci, suke nuna shine sunnanci, dalili da hujja yana taimakon wannan ra'ayin nasu ko baya taimako?
suke yaɗawa. Insha Allah.
Da gaske wannan mahadin da Shi'a suke faɗi, akwai malaman sunna da sun yi imani da shi kamar yadda Shi'a suka faɗi 100% ko babu?
da shi ne
Idan malaman sunna ba su yi imani da shi 100% ba kamar yadda Shi'a suka faɗi, saɓanin su iya ina ne? Saɓanin kashi 80% ne ko kashi 50% ne? Ko kuma laba abin da ya haɗa mahadi wanda Shi'a suke faɗi da mahadin da ahli sunna suka yi imani da shi?
da su ahli sunna suke.
Wannan a dunkule abin da muke so mu yi a cikin wannan darussa ɗin masu albarka, insha Allahu subhanahu wa ta'ala.
Allah ta'ala ya
Sai dai Malam Mustapha, a matsayin mahimmancin wannan darasi ɗin ya ƙara bayyana shine idan muka kalli zantukan malaman sunna, za mu ga cewa akwai mutane malaman sunnan da sun yi hannun riga da waɗannan al'umma ɗin, sun yi hannun riga da Salafiya, Wahabiyya, Izala, bainal
Qausain.
Duk tare da cewa suna ƙoƙari su ce ra'ayinsu shine ra'ayin malaman sunna. Amma in muka bibiyi sai mu ga cewa akwai malaman sunnan da sun yi hannun riga da su.
Wannan ina so kawai in bayyana ne a matsayin muƙaddima, amma meye dalili, insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu zo dalla-dalla daidai gwargwado mu ɗora kowace matsala akan teburin bahasi da bincike. Amma saboda cire shakka, Malam Mustapha, bari mu ɗauki misali a matsayin misali. Ni yanzu zantukan da zan kawo, ba wai ina so in ce duk abin da wannan malamin ya faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne. La, ina so in fitar da cewa masu kallon mu su fahimci cewa matsala akan Imam Mahadi alaihi salam tana da buƙatar a yi mata bincike.
Imam Mahdi alaihi salam, Na'am, kuma
Kada ka wadatu da me wane ya faɗi, kada ka ɗauka ra'ayina shine daidai, kar ka ɗauka ra'ayin wane ba daidai ba ne. La, mu zo mu ɗora matsala ɗin nan akan teburin bahasi.
A bahasi na ilimi,
Ba wai kamar yadda Salafawa, Wahabiyawa suke ƙoƙarin nunawa ahlu sunna sun yi ittifaki akan ra'ayinsu ba. Lala, matsala ɗin tana da buƙatar a ɗaura ta akan teburin
bahasi, na'am.
Bari mu buga misali da Ashekul Akbar. Wala Allah tashin farko wani zai ce, me yasa na ɗauki misali da
Shehul Akbar? Na'am.
Dalili na farko, a Shekul Akbar, ba wani mutumin da zai iya bibiyi zantukan a Shekul Akbar ya yi insafi da adalci face sai ya yarda cewa lalle a Shekul Akbar malami ne. Cewa kada'an duk mutumin da ya bibiyi zantukan shi da rubuce-rubucen shi zai samu yaƙinin da cewa malami ne. Idan ya tabbata cewa a Shekul Akbar malami ne, zai zama ra'ayoyin shi akan Imam Mahadi alaihi salam, la aƙalla a matsayin shi na malami, suna da kima da daraja, cewa lalle ya kamata a duba wannan zantukan nashi daidai ne ko ba daidai ba.
To ya yi amfani da ilimi. Na'am, insha Allah.
Dalili na biyu da yasa na ɗauki in buga misali yanzu da zantukan a Shekul Akbar shine so da yawa idan 'yan Shi'a suka yi magana, akwai mutanen da suke ƙoƙarin nuna ma al'umma Shi'a sun zo da baƙon abu, ya saba ma abin da muka sani iyaye
da kakanni, na'am.
Wanda kaga in muka kalle iyaye da kakanninmu da tafarkinsu, za mu ga tafarkin iyaye da kakanninmu, za mu iya cewa ɗariƙa ce ta sufanci, ko da ko a suna ne, tare da cewa za ka ga da yawan al'ummar mu ba su ma san ina ɗariƙar ta dosa ba. Shehul Akbar da nake so in buga misali da shi malami ne daga cikin malaman ɗariƙa. Saboda haka la aƙalla zantukan shi suna la aƙalla tafarki ne da ya dace da zantukan iyaye
da kakanni, kuma ita ce makarantar sunna ma wadda take
ce sunna. In ba mu ce la aƙalla mabiya ɗariƙar sufanci ba su ne ahla sunna na haƙiƙa, ba wani mai shakka ko kwankwanton cewa suna daga cikin
ahli sunna, na'am.
Amma a matsayin muƙaddima, menene me ra'ayoyin Ashekul Akbar akan Imam Mahdi alaihi salam? Za a taimaka a haska mana wannan ibara din. Yake cewa: i'lam ayyadana Allahu anna lillahi khalifatan yakhruju wa qad imtala'at al-ardu jawran wa zulma fayamla'uha qistan wa adla. ولو لم يبقى من الدنيا إلا يوم واحد طول الله ذلك اليوم حتى يلي هذه الخليفة من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد فاطمة يواطئ اسمه اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم، جده الحسين بن علي ابن أبي طالب. الشيخ الأكبر yake cewa ku sani hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana da khalifa wanda zai fito a lokacin da duniya ta cika da zalunci. Menene aikin wannan khalifan Allah? A Shekul Akbar yake cewa zai cika duniyar ne da adalci, ko da ko a ce kwana ɗaya ya rage Duniya ta tashi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tsawaita wannan yini ɗin har ya zama cewa wannan kalifan Allah ɗin ya zo ya yi aikinsa. Wannan khalifa ɗin ya ce sifar shi ta farko min itrati Rasulillahi
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Tsatso ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tsatson shi a wani ɓangare, ya Shekul Akbar? Ya ce min wuldi Fatima. Daga cikin 'ya'yan Sayyida Fatima
salamullahi alaiha.
Ya sunan shi yake? Ya ce sunan shi ya dace da sunan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato sunan shi Muhammad. Wane ne kakan shi? Ya ce jadduhu Al-Husayn ibn Ali. Kakan shi shine Husaini dan Ali dan
Abi Talib, na'am.
Bina'an akan ra'ayin Shekul Akbar cewa Mahadi Husaini ne.
Husaini ne, na'am.
Wato tsatson Imam Husaini alaihi salam zai fito, ba tsatson Imam Hassan alaihi salam ba.
Husaini alaihi salam Imam Hassan,
Za a taimaka a haska mana sunan wannan littafin. Ya zo ne a cikin littafin shi shahararre Alfutuhatul Makkiya a Shekul Akbar Muhyiddin Ibn Arabi, wafatinsa shekara ta 638, bugun Daro Sadir ne, Beirut. Wannan littafin da muka yi amfani da shi yana da mujalladi 4, jizi'i na 3, shafi na 327. Wannan za mu iya cewa a dunkule a ra'ayin a Shekul Akbar cewa Imam Mahadi alaihi salam ɗa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ta hanyar Sayyida Fatima alaihi salam, kuma zai fito ne ta hanyar Imam Husaini alaihi salam, wanda yake ɗan Imam Ali alaihi salam. Wannan abin da ya zo a cikin Alfutuhatul Makkiya ɗin da yake a hannunmu, ko kuma la aƙalla in ce wanda yake a hannuna, kuma mafi yawa za ka ga shine dai wanda yake yawo yanzu a cikin al'umma. Illa wannan mai mujalladi 4 ɗin, kamar yadda ƙarinoni da dalilai suke nunawa, akwai abubuwan da aka cire a cikin zantuka ɗin shi a Shekul Akbar.
Kenan kuna so ku ce kamar akwai maganganun da su a
akwai abubuwan da ya faɗi a cikin Futuhatul Makkiyan da suke a hannun wasu malamai magabata da suka nakalto, wanda in ka kalli wannan Futuhatul Makkiya ɗin zaka ga ba An cire shi.
yanzu an ciccire su.
Wannan kuma wani al'amari ne da yana aukuwa da sunan ta hakiki ko sunan talhisi, sai ya zama wasu mutane da sunan suna son malami ko suna goyon bayan ra'ayin shi, sai ya zama sun cire wasu abubuwa da ba su dace da ra'ayinsu da fahimtarsu ba. Wala Allah wani zai iya cewa, wala Allah Judi da awa kake yi babu dalili. Ku taimaka ku haska muna wannan ibara din, sai ya zama daga cikin magabata su nakalto muna ya ibara din a Shekul Akbar take a cikin Futuhatul Makkiya din da yake hannunsu. A haska muna wannan ibara din. Yake cewa wa ibaratu shaykhi Muhyiddin fil bab sadisi wa sittin wa 300 min al-futuhat wa'lamu annahu la budda min khuruj al-mahdi alayhi salam.
Ajalallahu ta'ala.
Lakin la yakhruj hatta tamtali al-ardu jawran wa zulma fayamla'uha qistan wa adla ولو لم يكن من الدنيا إلا يوم واحد طول الله تعالى ذلك اليوم حتى يلي ذلك الخليفة. وهو من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم من ولد فاطمة رضي الله عنها.
فاطمة.
جده الحسين بن علي ابن أبي طالب. ووالده حسن العسكري ابن الإمام علي النقي بن نوني ابن محمد التقي بالتاء ابن الإمام علي الرضا ابن إمام موسى الكاظم ابن الإمام جعفر الصادق ابن الإمام محمد الباقر ابن الإمام زين العابدين علي Ibn al-Husaini Ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yuwati'u ismuhu isma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salam. Na'am.
Wannan malamin na sunna wanda yake ba Hanafi ne, yake cewa a Futuhatul Makkiyan da yake a hannun shi, ibarar Shekul Akbar Muhyiddin a babi na shidda, a babi yake cewa Alfutuhatul Makkiya ɗin da yake a hannun shi, yana cewa ne ku sani ba makawa cewa Mahadi alaihi salam zai bayyana.
Na'am. Na'am.
Sai dai ba zai bayyana ba sai lokacin da duniya ta cika da zalunci.
Na'am.
Idan lokacin da ta cika da zalunci, zai bayyana ya cika ta da adalci. Ya ce kuma ko da duniyan nan yini ɗaya ne ya rage, Allah Subhanahu wa ta'ala zai tsawaita wannan yinin har ya zama Imam Mahadi alaihi salam ya bayyana.
Na'am.
Wannan kaga a ibarar da muka karanta a can baya duka akwai wannan zantuka.
Na'am.
Yake cewa ɗa ne daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma zai fito ne ta hanyar Sayyida Fatima alaihi salam.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Ya ce kakan shi shine Husaini ɗan Ali ɗan Abu Talib.
Talib. Na'am.
Wannan kaga duka a ibarar Shekul Akbar da muka karanta
a wancan Futuhatul Makkiya.
Amma sai ya ce wa waliduhu Hassan al-Askari.
shi, Askari. Na'am.
Kaga wannan an shafe shi.
Eh, lalle bai zo ba a cikin wancan.
Ya ce mahaifin shi shine Hassan al-Askari, tunda kaga ya faɗi Husaini ne kakan shi.
Na'am.
Akwai buƙatar ya faɗi ta yaya mahadin da zai zo ƙarshen zamani ya haɗa nasaba da Husaini alaihi salam har Husaini ya zama kakan shi.
Husaini
Sai ya ce baban shi shine Hassan.
Hassan al-Askari. Na'am.
Shi kuma Hassan Askari ɗan Imam Ali Annaqi ne.
Na'am.
Shi kuma ɗan Muhammad Attaqi ne.
Na'am.
Shi kuma ɗan Imam Ali Ar-Rida ne.
Na'am.
Shi kuma ɗan Imam Musa Al-Kazim ne. Shi kuma ɗan Imam Ja'far As-Sadiq ne. Shi kuma ɗan Imam Muhammad Baqir ne. Shi kuma ɗan Imam Zainul Abidin Ali ne. Shi kuma ɗan Husaini ne. Husaini ɗan Imam Ali alaihi salam. Kaga ta wannan zai zama cewa ya bayyana mana tsatso da nasaba ɗin Imam Mahadi alaihi salam har ya zama cewa ta tuƙe zuwa ga Imam Ali alaihi salam.
Har ya tuƙe ga shi Imam Hussein.
Cewa sannan sunan shi ya dace da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wani malami ne ya faɗi wannan magana ɗin? Za a taimaka a haska mana sunan littafi ɗin, Al-Yawaqit wal Jawahir fi Bayani Aqaid al-Akabir, Abdul Wahab Ash-Sha'rani, wanda yake Bahanafi ne, shekara ta 900 wafatin shi da 73. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Daru Ihya Turasil Arabi ne, bugun Mu'assasatu Tarikh Arabi, Beirut, shekara ta 1418, bugu na farko, juzi'i na biyu, shafi na 562.
Na'am.
Wannan a dunkule, kuma mutanen da ba su da wannan littafi ɗin za su iya koma ma littafin a Sheikh Usman ibn Fodiyo, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kara mishi daraja da karama, Alkhabarul Hadi ɗin shi, ya kawo wannan ibara ɗin ta Ash-Sha'rani. Za su ga dai wannan ibara yanzu da na karanta ita ce ibarar da Sheikh Usman ibn Fodiyo ya kawo. Wannan a dunkule za mu iya cewa ra'ayi na farko da a Shekul Akbar yake da shi, ko mu ce ra'ayoyi guda biyu da za mu iya karɓar natija.
Na'am. Na'am.
Cewa na farko, Imam Mahadi alaihi salam sunan shi iri ɗaya ne da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
manzon Allah
Amma a Shekul Akbar bai yarda cewa wai sunan baban shi Abdullahi ba ne.
Na'am.
Lala. Wannan abu na farko. Abu na biyu, yana da ra'ayin cewa jikan Imam Husaini alaihi ba wai tsatson Imam Hassan alaihi salam zai fito.
Salam ne. Na'am. Na'am.
Abu na uku, ya lissafa iyayen shi, wanda lazimin maganar shi yana nuna cewa an daɗe da haihuwar
Imam Mahdi. Na'am.
Alaihi salam.
To masha Allah, akarmakallah, muna godiya sosai.
Malam Mustapha.
To insha Allah, kamar yadda dai aka saba, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. To masha Allahu, masu kallon mu, insha Allahu kun da ji yadda karatunmu yake gudana. Da fatan za a dakace mu kamar yadda aka saba, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Allahu akbar mabuɗin waƙata, duka yabo da godiya dukanta suna ga wanda ya ƙaga halittata, abin nufi na ilahu bauta, abin bauta.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Shi yayi.